Barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan rana. Har yau muna tare da Shagon Audun Tunga. Shagon Audun Tunga bai buƙatar dogon gabatarwa, domin in dai kana kallon dambe to ka san wa ake ce ma mai taɓarya. Duk da cewa yau ya nuna ma Kudawa wannan taɓaryar tana nan. Shagon Audun Tunga, kafin ka fara magana ka nuna mana taɓaryar da ta yi maka aiki yau. Nuna ma mutane mana. Shagon Audun Tunga, ya damben ka yau kai da ɗan Yalon Sikido? Mutane sun ga damben nan yau dai ƙarshe ya yi kisa. Ko da yake wasu ba su taɓa ganin kisa ba, ko yau ne aka fara wannan kisan?
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Alaikum assalam. Dakta.
Ina ma kuwa masoyanmu maza da mata, ƙarami da babba, da na nisa da na kusa, ina ma kowa fatan alkhairi. Ina ma kowa, ina miƙa ma kowa gaisuwa ta. Da wanda ya buɗe YouTube da wanda bai buɗe da wanda ya jira Allah ya yi da saƙo.
Na'am. Na'am.
To.
Come on.
Shagon Audu, me za ka ce a damben ku da ɗan Yalon Sikido? Kuna dambe mahaukacin dambe, wanda kusan in ce damben ka da ɗan Yalon Sikido yana ɗaya daga cikin damben da masoya ke yawan son su gani. Domin dambe ne wanda ba noƙewa, ba munahunci, ba keja.
Ya sa ka ga yau damben, ai ban so ta yi kisa ba. Ai na san na buge shi tun turmin farko.
Yau saboda
Kuma kowa bai san shi ya san bai da ni dawo ana min faɗa me yasa ban buge shi ba, ni kuma bana son in buge shi. Saboda abin da yasa ina buge shi, ai can gidan na taɓa buge shi. Amma idan muka yi damben mu ta yi kisa, ba wani abin da muke samu. Kasan sunan garin kawai suna son su ga kun yi dambe ta burge ku, to za ku samu.
Wannan gaskiya ne.
To ina dambe da shi samu, ni ba na son in ji ɗaya yalo cikin wani rauni ko wani abu. Amma ita faɗuwa in ta zo, na faɗa mai dama ai ita faɗuwa in ta tashi zuwa ko ana so ko ba, ana min faɗa me yasa ban ida shi ba, bai na ce ai idan lokaci a faɗi dole sai an faɗi.
Gaskiya ne. Wannan gaskiya
Gaskiya ne.
Ni ba da alwashi ko kuma fariya akan dambe. Wagga dambe in dai kana da ilimin ka, ai ka san cewa dambe a akuya ce. Babba yana buge yaro, yaro na buge babba. Yaushe kana dambe da mutum, kuyi dambe da shi kullum kana buge shi, kullum kana buge shi. Rana ɗaya Allah ya bashi sa'a.
Gaskiya ne.
Ya zo ya dinga buge ka, ko ba haka ba? Sannan ita rayuwar dambe ba zan duk ina dambe da kai ina buge ka ba shine ba zan buge ka ba. Ni ba za ka buge ni ba. Ko kuma duk muna dambe da kai muna ta dambe ba kisa, na san wata rana dole za ta yi kisa.
Gaskiya ne.
Ko ni ko kai.
Gaskiya ne.
To dambe ni bana yanke ma dambe hukunci. Ni wai don ina dambe da yaro, yaro za ku iya dambe da shi ku yi ta dambe ba kisa. Ai ta dambe ya akuya ce.
Gaskiya ne.
Idan mutum ya san dambe, samfotan ɗan kallo da ɗan dambe, duk wanda ya san dambe duk ya gwaninka ya dambe da yaro bai buge shi ba. Kakka ce wai gwaninka bai yi ƙoƙari ba. Saboda ita dambe takan juya, yaro yana zama babba, babba na zama yaro.
Wannan gaskiya ne.
Saboda ai kaga mu duk matasa ne waɗanda suka taso a gehen Gurmaɗa.
Ƙwarai kuwa.
Muna jin daɗin addu'an da
Shagon Audun Tunga, akwai wata tambaya da nake so in maka. Saboda kana ɗaya daga cikin 'yan dambe masu kishin 'yan dambe. Wani abu ya faru da abokin neman abincinka, wato Bahagon Shagon 'yan sanda, amma har yanzu baka ce komi a kai ba.
To.
Ya kake ji a ranka?
Gaskiya abin nan yana nan min cikin rayuwa. Ba abin da zan ce bayan ƙungiyoyi, gaskiya ƙungiyoyi wanga abu da sun kasa sun yi daidai. Saboda gaskiya mu za mu ɗauki sun nema mana 'yancin kanmu ne mu karan kanmu. Saboda ka ga dai idan kana ƙasa yanzu ko a 'yan dambe ka diba za ka ga yaro yana dambe, wai dan yana dambe inda babban shi ka dambe ba zai ba shi girma ba. Ka gane? Zai ga ai shi kawai ya kai shi. Ni kuma ina ba na sama da ni ƙasa girma, ko da ni in dai na san ka wuce ni ga dambe, to ko a dambe muke, ko kana ba are ko kana ba kude, zan baka girma. Idan ka zo ka ce mu dambe, in dai har ka ce mu dambe zan yi. Amma ni dai ba zan kama ka dambe ba. To ka ga yanzu ci gaban wanga abu da ƙungiyoyi sun ka haɗa kai. Gaskiya ni na ji daɗin haka saboda ci gaban mu ne. Amma dan Allah ni ma ina roƙon su sassauta mana. Saboda ka ga Bahagon 'yan sanda shi ma ai ɗan dambe ne. To duk ciwon ɗan dambe yana ga ɗan dambe. Duk yadda kuke gani wallahi mu ba mu yi sai da su. Su ƙungiyoyi a duk mai dambe ƙungiya ubannin shi.
Gaskiya ne.
Kaga don haka su mu sun wuce abin reni, da su muke bi mu yi ƙarƙashi mu samu.
Wannan gaskiya ne.
To don haka su ba abin mu rena ba ne. Ko ba haka ba? Su sun kasance mana ubannai ne ga wagga sana'a. Kawai mu musu biyayya mu rabu da su. A wani ƙungiya za ka zauna da shi ba don jin daɗi ba.
Gaskiya ne.
Yana cewa amma in ka ƙyale na sai ka wuce, ba komi ba ne. Amma abin da don Allah suka yi wa Bahagon 'Yan Sanda, ina roƙon su, ina ƙara roƙon ƙungiyoyi. Ba din ne ba. Kar su yi diban dun ina ɗan damben Gurmaɗa ko kuma a'a. Kawai dai su yi haƙuri su ɗan sassauta mai.
Na'am.
Sassauta mai ga wanga
hukuncin da aka
da suka yi mai. Kawai shine ni roƙona. Amma ni ko ni na yi su min, ko ni na yi yadda Bahagon 'Yan Sanda ya yi su yi min.
Na'am.
Saboda Bahagon 'Yan Sanda mu ƙungiyoyi ma kafin su taɓa shi, mu ya taɓa.
Ta yaya kuma ya taɓa ku?
To ai 'yan jihar Kebbi ya ci. Kaga kuma jihar Kebbi mu duk wani Gurmaɗa za ka gani saƙi-saƙi zai hito. Ai duk yankin jihar Kebbi yake. Bayan 'yan dambe biyu waɗanda 'yan halat ne waɗanda sun nuna halacci. Ni yasa nake yin su, nake son su a raina.
Kamar su wa?
Kamar irin kaga Shagon Yalo. Wannan Bahagon Mai Bulala.
Su ba 'yan Kebbi ba ne ba?
Kaga su ba 'yan Kebbi ba ne.
To shi Bahagon Mai Bulala ɗan ina ne?
Bahagon Mai Bulala ɗan Jigawa ne. Waɗannan akwai lokacin da aka yi yaron ya juya ya ta Gurmaɗa gabanmu. Mu lokacin ba wanda ya san Bahagon Mai Bulala. Dambe ma in yayi ba wata dambe ke buge shi ake yi. Amma suke son ya za a yi su jawo shi, har kuɗi sun yi da shi. Kai ya ƙara dambe Gurmaɗa saboda ya za a yi ɗan Jigawa ya koma dambe Gurmaɗa. Kawai shi yaron ya dai nuna a'a, shi kawai yana ra'ayin zama, jin daɗin zama da mu kawai, kuma ya jure a haka.
To shi Yalo ɗan Zuru fa?
To kaga shi kuma Yalo ɗan Zuru tun da ya taso kowa Gurmaɗa ya san shi.
A'a, Shagon Yalo ɗan Zuru.
Shagon Yalo ɗan Zuru ai nake ma magana. Duk wanda ya san shi ai can yayi yankin Gurmaɗa, ko ba haka ba?
To.
To amma kuma ɗan jihar Gusau ne.
Ok. Ɗan Gusau ne, ɗan Zamfara ne kenan.
Ɗan Zamfara ne. Kuma yana yin duniya in kana son ka ga haushi, Shagon Yalo ɗan Suru. Ka ji ran shi ya ɓaci wallahi sai Gurmaɗa ko ɗan yaro an kama sai Shagon Yalo ya ji ɓacin rai. Ni yasa yake burge ni.
Shagon Audun Tunga, ka daɗe kwana biyu baka isar da saƙo ga masoyanka ba. Waɗansu sun yi ta tambaya ba su ganka ba. So me za ka ce ga waɗannan masoya naka da ke faɗin duniyan nan baki ɗaya?
Ina jin daɗin addu'ar masoya saboda da bazan su ne muke yi. Masoyanmu suna mana addu'a kuma tana kama.
Gaskiya ne.
Kuma addu'ar muna jin su saboda wani masoyinka bai kusa gare ka bai iya baka alheri.
Gaskiya
Wallahi wani masoyinka addu'a kawai zai ma kuma ya ta isa inda kake. Ai soyayya ita daga zuciya ce.
Gaskiya ne.
Ko ba haka ba? Wani zaka ga duk abin da kan mai yana ƙaunanka.
To wani fatan alkhairi kake musu?
Kamar irin uban mu ɗan Liti.
Na'am. Kamar wa?
Uban 'yan dambe. Duk wani ɗan damben da kake gani ya taso.
Na'am.
Ya taso to ya san waye uban shi.
To mai gidan shi fa, me za ka ce kan mai gidan Ɗan Liti?
Waye mai gidan Ɗan Liti ƙungiya?
Mr. President.
Kai da Allah, wannan ɗumi yake yi shi ha ba ai. Ya za ka haɗa
Gaskiya ne. Ambassador.
Ɗan Sokoto?
ya za ka haɗa ɗan Sokoto da Tambuwal? Wai da Ciyaman Ɗan Liti.
Eh?
Haba. Ai ba su ko guda. Shi wa Ciyaman Ɗan Liti ya wuce. Shi ya ana waje shugaban ƙasa, ya wuce shugaban ƙasa. Shi malami ne gehen dambe.
Eh?
Malamin su ne. Ai ƙungiyoyi a duniyar dambe. Eh, ko ka san
To tunda ka bambance, mu ba za mu yi haƙuri ba, tunda ka bambance tsakanin ɗan Sokoto da ɗan Tambuwa da Ɗan Liti. To kuma ya kake ji tsakanin Katsina da Kano?
Gaskiya ni ko ina ina jin daɗi, ko ina ina jin daɗi. Saboda ko ina ina da masoyi.
Amma shawarin da ka manta Katsina fa gidanka ne.
Kano ma ai kafin a san da Katsina Kano aka sani. Kano ita ta turo na zo jihar Katsina.
Amma kuma Katsina ta ƙwace ka yanzu.
Ɗan Liti ya bani, Ɗan Liti ya ba Tambuwal ne.
Ƙwarai kuwa.
Ina Kano, ina damben, Ɗan Liti ya ɗauke ni ya ce ina so in zo Katsina an sa mini damben kuɗi.
To wani kira za ka yi dai ga masoyan Shagon Audun Tunga.
Kuma kaga ai na ji daɗi ko ba haka ba? Ɗan Liti wanda zai maka hanya wanda za ka samu.
Dakta. Dakta.
Na ji daɗi.
Dakta, wannan suna ma wai ni wai an ce wai dakta dakta.
Ai, da Da ka ji an ce wa mutum suna.
Tunda ai cire shi za a yi tunda ya ce ɗan Sokoto.
Tsaya tukunna, tsaya, wai daktan nan da nake ji masu kallon mu don su gane, a'a, tsaya.
Ni wai- Kaga ina so ba wai na ce maka ɗan Sokoto Ba wai a ina maka magana shi ɗan Liti uban 'yan damben.
Sai ka ba da wannan ansa.
Ba wai ina haɗu maka ai ma ɗan Sokoto yana iya ƙoƙarin shi, ko ba gane ba.
A'a, ai mun gane, ai wasa ne wannan. Gaskiya ne, gaskiya ne.
Wai ina faɗa maka ne saboda kaga mu duka hannun ɗan Liti muka tashi. Idan na ce ba hannun shi muka tashi ba, ƙarya muka yi.
Gaskiya ne.
Amma yanzu kaga dama abin da na gaya ma, za ka mori abu, za ka tadda abu amma baka more shi ba.
Gaskiya ne.
To yanzu kaga waye yake moran mu yanzu? Ɗan Liti yana son mu zo Kano da kuɗi ma, ko da kuɗin shi ko ba kuɗin shi.
Ɗan Sokoto.
Ɗan Liti kai ɗan dambe ƙarya ne ka je wajen ɗan Liti ka ce wai bai ma ba. Ɗan Liti shi abin da ya ɗauka ba ma sai ka zauna ka yi, ka gane. To kaga don haka kaga ɗan Sokoto shi ma yana iya ƙoƙarin shi, ko ba haka ba?
Gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya
Ba wai ina ce maka a'a tan ɗan Liti ya fi ɗan Sokoto.
A'a, mun gane magana ka. Ai shi ma GBC wasa yake ba.
Ni dai kawai ina faɗa ma ne akan cewa shi babba ne ɗan Liti ga ƙungiya, mu dai gare mu yan dambe yana yin iya ƙoƙarin shi.
GBC ai kuna wasa, ai wasa yake. To a gurguje
Kaga shi ma ɗan Sokoto yana iya. Ni yanzu kaga a duniyan nan Katsina, 'yan kallon arewa da 'yan kallon kudu da 'yan kallon gurma daga nan suka ɗan Tambuwal ya yi suna bisa ga kowa.
Saboda me to?
Kaga ai ni ma ba sai saboda ai kana son mai son ka.
Amma kuma ka san wani abu, Shagon Audu, kana da wani kana da wani abu da wanda baka sani ba.
Kuma ni na yarda
Akwai wani abu da baka sani ba. Duk Gurma da idan aka ce dan Shagon Audun Tunga bai nan a Katsina, hatta yan arewa sa jin daɗi.
Ai, kaga ni na ma sai
Saboda kai ke wa 'yan damben su.
Dariya da wasa.
Ai, ni na ma sai su abokan to ba sai. Saboda duk wanda yau ita a dambe dama wagga gemci.
Gaskiya ne.
Ni ina so ya za a yi yanzu in faranta ma, dole ina shigo gidan dambe, ni dole ina yi dambe, dan kallon kudu ko dan kallon arewa ko dan kallon gurma da dole sai wani ya ji baƙin ciki, wani ya yi dariya.
Gaskiya ne.
Ni haka dambe na take.
Gaskiya ne.
Dole na je gidan damben ka, dole sai na biya ka. Ni ba wa ɗan damben da zan zo gidan ni in zo gidan ka ɗaya in sati ɗaya, sati 2, in dai dambe kake so in ma, to na ma ita.
To a gurguje, Dr. Shagon Audun Tunga, mun so mu ma dai wannan tambayar ta asalin wannan suna Dakta. Saboda masu kallon mu suna jin Dakta, Dakta, Dakta Tunga, Dakta Tunga, wai sunan dama ya samo asali ne ko kuwa?
Soyayya ta sa, soyayyan da wannan ɗan Sako take me ya sa mi wannan abu.
Ya ma naɗi.
Ok, na saka Tambol ne ma ya sama wannan suna na Dakta?
Ya sa mi wannan Kuma sunan ya bi ni ko wani waje na je in ji Dakta.
To gashi sunan kuma yana so ya bi ka.
Akwai wani gidan damben da na je jihar Neja, sai wani ashe ya zama na yana zuwa ce a Dakta, kawai na ji sai na tuna da Katsina.
Katsina.
Wayyo, wayyo.
Kaga shine ina sai na ji, ah, to ya aka yi sa haka?
Gaskiya ne.
Ya ce ah, na ɗan Tambuwal. Na ce ya aka yi.
Eh, gaskiya ne.
Kaga duk wanda ya nuna yana ra'ayinka, ko da in mutum ya ce baya son ka, ko da ba in mutum ya ce yana son ka, in ya dawo ya ce yana baya son ka, kaga ƙarya ne.
Yankewa. To
Wannan gaskiya ne.
Ɗan Tambuwal ko ya ce
Shagon Audun Tunga.
A gurguje, Shagon Audun Tunga, saboda lokaci, wani kira za ka yi ga masoyanku, musamman
baya son ka.
Wannan.
kamar irin su Dakta Babangida, su ciyaman kira?
Yana fatan alkhairi, su sani akwai wani albishin da na ɗauka a raina wanda ban faɗa ma kowa ba. Ina roƙon Allah su taya ni da addu'a, su taya ni da addu'a. Ina fatan Allah ya taimake ni zuwa azumi na faranta musu rai akan wannan abin.
To amin.
Duk wani ɗan damben da kake ji kudu da arewa da kudu arewa. Ai mun gurma da ba mu da haushin kowa. Kaga yanzu tun ƙasa akwai su ɗan Bahagon Zayyanu, su Manon Garkuwa, su wannan garkuwan
Shagon
Bahagon Aliyaro.
Na'am.
Aliyaron Kawoje, sai wannan Bahagon Aliyaro Kawoje.
Eh, a gurguje dai.
Ga sunan dai da yawa, yara matasa masu tasowa, akwai wanda baka ma san su ba su ko hito ba.
To alhamdulillah.
Su autan a janin Yahaya, su ayi suna nan da yawa. Kaga mu ba mu da haushin dambe saboda gurma da gwani baya karewa.
Na'am. To masu kallon mu, kun dai ji hirar tamu yadda ta kaya da ni da GBC News da kuma Dan Sokoto TV.
Hakika muna godiya ga masoyanmu. Mu muna musu fatan alkhairi, masoya su sani.
Gashi nan dai tare da Dr. Audun Tunga. Sai ku jira mu a kuma kashi na biyu.
Muna na ko su dogo sun aje dambe da garkuwa, akwai dambe baya.
To mu da sirri na America fa yana kallon.
Suna da shi.
To masha Allah.
Ka ji waƙar Alhaji Musa Targe, ta ji waƙar fiya fiya na kudawa.